Masu sauraro, barkamu da warhaka, kuma sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin wani littafi na mai suna Tuntuɓen Harshe, babi na 19. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na yi rau da ido, sai ya girgiza kansa kawai yana ƙare min kallo, ya ce, "Fuska ba yabo fallasa." Sai ya ƙwafa ya ce, "To shikenan. An ce wai zaki aure ni? I guess that's why na zame miki dole ko?" A bazata na dalla masa harara. Cikin sauri na ɗauke kaina, na haɗe kai, na haɗa rai ƙasan maƙoshi ce, "Oh, maganan banza zaka faɗa min." Ban ko ƙarasa ba na saki ƙara firgit zan miƙe. A mugun fuskace ya jayo ni sakamakon tsakurata da yayi. "Asad, bana so," na faɗa cikin murya da yayi kama da wadda za ta yi kuka. Ya ce, "Baki so ko baki so na?" Cike da tura baki na ce, "But ni dai ka daina." Ya yi dariya mai sauti ya ce, "Ke ma ki daina." Na ce, "Me?" Yake takura kanki a kaina mana. Kamar zan cinye sa haka na hayaƙo cikin harara na ce, "Wa ke takura kai a kanka? Kai ni kai ɗin wa?" Hannuna ya cafke a bazata ya riƙo ya ɗaura a kan fuskarsa. Quite seriously ya ce, "Gaki gaki, mama cewa fa kawai ta yi in mun dace hala hala in mun girma mai aure, shikenan sai abu ya zama official." Na ce, "Kutu, waye ya dawo da shi official?" Ya ce, "Ina wata, to ni dai ba ruwana." Tsaban takaicinsa ji kawai na yi na maka masa filo a ƙirjinsa a fisge a masife, duk da dama ban yadda Asad baya so na ba, amma nakan ji fargaba sosai in yana cewa haka akan tarayyar mu. Na ce, "Aka ce da kai don haka nake zuwa wajenka?" Ya ɓoye fuskarsa a filo cikin neman tsokana. Na haɗe rai na ƙwace filon na jefar. Na ce, "Waye? Wa ke ruɗin ka? You are not even the deal." Ya wani fashe da dariya. Na ce, "I'm serious. Da munin kan nan ma wa zai aure ka? You are so so disgusting and useless." Ya ƙira da ido don ya ga ko alamar wasa da dariya babu a yanayina. Ya ce, "To shikenan, buɗe can ki ban kwalin taba ta, jiya dama ban sha ba." Na ce, "Iye, ka ma raina min hankali kuwa." Na yi wuf na juya kan drawer na jijjiga zan buɗe. Burina kawai na yi squeezing tabar, sai na ji shi gam gam a kulle. Tsakin da na ja ya sa shi dariya ya ce, "Ah, I get you. Ai sai ki bar mummunan yaron ya kashe kansa. Why are you angry at my tiba? Wato dan in na mutu ba wanda zai aure ki ko?" Na ce, "Really? To ka mutu mana. In ma mai kamanninka nake so, I will marry Azad. Ai shi ma ɗan mama ne ko?" Daga cewa haka sai na ga yayi shiru, ban san me yasa bai daina murmushi ba. Daga baya ya ce, "Andra, just admit it. Na fi ki gaskiya akan komai." Cikin kin sarewa na ce, "You are so useless. Ka kasa fahimtar komai da dai. Kai fa ɗan uwana ne Asad. In na kula ka da in na kula da kai ma duk yi wa kai ne." Ya sake yin dariya ya ce, "Kai da kaya ai duk na wuya ne ko?" Na ja tsaki a nan na haɗa rai sosai na ce, "I am being serious here." Na kalli idanunsa. "Yes, I care about you, Asad, amma ba wai ina takura ka ba ne don wani abu. Ai ko jiya ma da na lura ne baka jin daɗi and you know zuwa party da shan taba sam sam bai da kyau. Shi yasa nake yawan magana." Sai kawai ya kwaɓe bakin shi playful yana kashe min ido. Can ya ce, "And?" Na gane so yake na ce ina matuƙar ƙaunarsa, sai na haɗa rai na biye masa. Haka ko yayi ta tsokana ta. Some of his words are actually deeply affected my feeling, amma sai na bar shi a wasan da ya ɗauke sa. At least he is smiling so broadly now. Na ji daɗi da ya kasance ni ce wadda na sanya shi wannan yanayi da sassafen nan. Daga nan na daɗa ɓata rai sosai na je gefe kamar da gaske rai na ya sosa da wasan da yake min. Iya yayi ya gano ni, amma hakan na cije na ƙi sam. Can da ya ga na kafu wani ajiyar zuciya ya sauke salon rarrashi na, ya sauke muryarsa ya dafa kafaɗuna slowly ya ce, "Hey, hey." Na bar shi na ƙi juyowa. Ƙarshe ma na sunkuyar da kaina kamar an min mutuwa. A hankali a tashe ya ce, "Ya salam, daga wasa sai ɓata rai. Oh, ki kalle ni, ki kalle ni mana." Na daɗa share shi. Ya san bana son Tickles. Don haka shi ya min a bazata, wanda ya sa na fashe mishi da asalin kuka. Na tashi da sauri kamar zan bar masa wajen. A zafafe sai ya finciko ni jikinsa. "Hey, hey." Ya shiga shafa fuskata a cikin tsumayin ƙauna da yake yi a ransa wanda bai san da shi ba. Da ƙyar na nutsu, sai dai ina kau da kai ne, shi ma yana cusa min fuskarsa. A haka dai har sanda ya ci nasara ya saka ƙwayar idanunsa a nawa, muka lume cikin kallon junanmu. Muka lura duniyar gajimare. A hankali hannunsa yake shafa gefen fuskana kamar mai gyara tsilin suma da ya ɗan fito. Giransa ya ɗaga cutely tare da sauke sautin muryan shi cikin sanyi da karairaya, a rarrabe cike da shauƙi ya furta, "Hey hey, physical beauty." Wani sanyi ke ratsa zuciyata a lokacin na daɗe da suman zaune a jikinsa. Duk jikina ya yi sanyi ɗazun, amma ina yunƙurawa zan ɗauki idanuna ya sauke hannuna da cewa, "Hey hey, I'm sorry." Na buɗe baki kenan kamar walƙiya na ji saukar cool and vibrate lips ɗinsa akan nawa. Quickly ya yi brushing light dip a kai. Tsaban bugun zuciya ta tsunshe idanu, hawaye, tsoro da fargaba dukansu suka sauko min. Shi kan bai damu ba. Jin hannayensa ne yana tarewa da yatsansa. "Andra, please, ai ya isa, kar ki min hakan mana. Ina farin ciki na, in farin ciki na ta yi hawaye, ni kuma me zan yi kenan? You have no idea how much you mean to me. Me yasa zaki sa ni a gaba kina min kuka? Ni fa ba haka ba ne da ya dame ni. Kawai kiss ɗin ne da ya min bai min ba." Still ban ce komai ba, na ci gaba da hawaye. Sai ya tallaɓo fuskata cike da tsigar rarrashi ya ce, "Akan auren ne?" Idona kamar zai faɗo ƙasa a yayin da na ɓalla masa harara. "Hey, I'm just joking. Ai kin sani ko? In fact, I'm okay. And see you this morning make me so happy. Babu mahaɗin shi. You wanna tell me about what you want, baby? Faɗi duk abin da kike so, yanzun nan zan miki, I promise." Tausayi ma ya ban da na ga ya kawar da wasa a fuskansa a karo na farko yana lallaɓa ni don kawai na ɓata rai ina kuka. This become an opportunity for me. Sai na ɗago da ƙwayar idanuna cikin shagwaɓa yanayi na ce, "Are you sure?" Ya ce, "Yes, name it." Na yi shiru can na kalle shi a maraice kamar marainiya na ce, "Asad." Ya ce, "Say it." A sanyaye na ce, "Ni dai bana son abin da zai sa ka rinƙa kasancewa cikin damuwa." Ya ce, "Yes, I know. So I want you please listen to me, okay?" Na ce, "Asad, ina so ka daina shiga harkar wancan Kamila. I mean, tunda ita da kanta ta ce ka ƙyale ta, sai ka haƙura. Ni dai I want you to face your own life. Ga abubuwa da yawa wanda za ka iya dubawa kamar shan taba, yawo, ga kuma kawu. Please ka ji." Na daɗa maraice masa. Shi dai bai ce min uffam ba. Kusan minti 10 yana ta kallo na har na gaji. Na yi lamu gwanin tausayi a kan ƙirjinsa. Can sai na farga cikin juyi sakamakon jin hannunsa da ke yawo a cikin nawa. Da ɗan ƙarfi na ya jawo ni a hankali ina kallonsa har ya ɗaura ni akan ƙirjinsa da kyau inda zan ji bugun zuciyar shi. Wani shiru ne ya sake ratsa tsakaninmu. Ya lumshe idonsa tsaf kamar mai nazari, can ya kuma buɗe su tare da sauke su akan nawa. Ya ce, "In na ƙyale Kamila shi kenan?" Na langwaɓe kamar kyanwa na ce da shi, "Eh, without any delay." Ya ce, "Okay, I will do as you say. Kin ji?" A bazata na yi murmushi, shi ma ya maido min. Blushing shyly na matso kaɗan na sauke masa peck a gefen kuncinsa. Shi ma ya juya ya tare da sauke min numfashinsa akan fuskata.
Yana gogawa kaɗan, yana gogawa kaɗan kamar wanda zai cinye ni. Ƙarin bugun zuciya ya sa na ɗan dafe ƙirjinsa zan matsa, sai na ji ya riƙo waist ɗina da ɗayan hannun shi. Wani heavy knock daga bakin ƙofa shi ya fargar da mu muka juya, shi kam ko damuwa bai yi ba. Sai na yi saurin ture sa zan sauka kan gadon. Bai sake ni ba, a firgice kuma a hankali na ce, "Asad, please let go, baka jin knocking?" Ya yi min shiru ya matse ni. Jim kaɗan muka ji "Salamu alaikum mutum a kanmu." Hannunsa cikin nawa yana murzawa muka waiwayo a tare. Haɗa ido da mama da muka yi yasa Asad ya yi sauri a ɗan dole ya sake ni. Ni ma na miƙe na tsaya a tsakure jikina, ƙirjina na mugun bugawa. Shock mama ta zuba mana idanunta. Wani shiru na minti 3 ta yi tana kan kallon mu, tana kuma ƙare ma yanayin ɗakin kallo. Everything look suspicious, ga gadon a barbaje, gashi babu wani kayan arziki na can can a jikinmu. Yadda ta yi da fuskar ta zan san bata ji daɗi ba, yanayin fushi ya bayyana sosai. Asad ne ya matso zai yi magana ta tsare shi a hasale ta ce, "Wai me ke faruwa a nan?" Sai ya yi shiru bai amsa mata bai amsa ba. Mama ta juya ta dube ni tana mai mun muguwar kallon tuhuma. Saurin mai da kaina ƙasa na yi don ko kayan jikina ya isa ya sa min fargaba da bugun zuciya. Ta ce, "Andra, me kike a nan da sassafe? Me ya faru ne?" Da ƙyar na ɗago cikin sanyin murya na ce, "Mama, dama na kawo ma Asad abu ne." Da sauri ya caɓe magana ya ce, "Mama, ni ne dama na kirawo ta." A tsawace mama ta juya ta ce mishi, "Shut up there, ka min shiru." Ya yanayinta ya sa sai da ya duka muka sai da ya sa dukan muka haɗiye miyau. Ta ce, "Ba ku da hankali ne? Since when has this been happening?" Asad ya miƙe daga zaunen da yake ya ce, "Mom, please don't over react, ba wani abu take yi a nan ba." Da wani irin harara mama ta tsare shi sanda ya yi shiru ya kasa ci gaba ta ce, "So what? Ya dace na gan ku a tare a wannan lokacin kuma cikin ɗakin baccinka? Wani wasan banza ne kuke yi da za ka riƙe mata hannu? In ba ni na shigo ba fa, me za ku ce da abbanku? Ko yanzu ka dube ka, ka dube Andra, ko wani kayan arziki babu a jikinku. Kun kyauta kenan?" Muryana na tsananin rawa na ce, "Mama, don Allah ki yi haƙuri." Ranta a ɓace matuƙa ta dube ni ta nuna min hanya kawai ta yi min nuni da shi. A sarɗe na taho na fice da sauri na har da na barta da shi a ɗakin. Fita ne a hakan ya sa Asad ya haɗe ranshi sosai. Mama bata fasa ba, ta ci gaba da yi masa masifa. "Na gaji da irin maganganun da kake jawo min a gidan nan. In aure kake so ba sai a yi muku ba. Wannan ɗabi'ar ai abin tsoro ne Asad. Da hankalinka zaka keɓe da mace a ɗaki har kana riƙo ta a jikinka? Andra muharramarka ce ko ma ko ka manta shaiɗan ne wato ko ka manta shaiɗan ne wato so kuke ku jawo min abin kunya ko? I'm highly disappointed in all of you." Yayi tsaf bai ce uffam ba har ta gama ta rufe bakinta tana kallon sa. Shi kam ma gyara tsayuwarsa yayi kamar mai shirin barin wajen in few moments. Yin hakan da yayi ya sa mama ta daɗa jin zafi sosai a ranta. A zafafe ta ce, "I'm talking to you, ka ba za ka ya ba za ka amsa ni ba?" Ya ce, "Mama, ba wai bazan amsa ki ba ne. Ai na ga har kin yi concluding ne bayan ke kin san babu abin da zan yi ma Andra." "Mama, ni fa bana haka kuma ai na gane kuskure na. Andra ba za ta sake ba amma mama ki yi haƙuri please." "Tun da haka ne ba za mu sake ba. Ni dai gaskiya bana so ke da kanki ki riƙa min wani irin kallo kamar bani da tarbiyya. For sure I will never do that. Ai ke ma kin sani ko?" Tsaban takaici kawai mama ta ce alamar bata gamsu ba. Ta ce, "Ni dai bana son wannan salon naka.
Bai yi kama da mai tarbiyya ko addini ba. Yau ya zama rana ta ƙarshe da zan ganka haka tsakaninku. Asad, kai ne babba, so I'm clear? Ya ce yes. Ta ce ka shirya ka fito yanzu, bari na je in sami abban naku. Har ta juya sai ya ɗan lumshe idanunsa ya ce za ki je ki gaya masa ne? Ta juyo cikin banka masa harara ta ce tsoron me za ka ji? Ai in na faɗa ma rufin asirinmu ne, kaga sai a san na yi da ku. Sai bai sake tanka ta ba, yayi shiru abinsa har ta fice. Ni kuwa ina ɗakina babu abin da nake yi sai je ka dawo. Duk fargaba ta cika min zuciyata da nacin rai da mama ta nuna. Tsoro na in ta kai maganan wajen kawu fa. Wani ƙir na ji kamar an cure min hanjin cikina da a tsorace na ce na shiga uku, kawu zai fushi da ni, me zan ce na wanke kaina? A haka har na ɓata lokaci ban fito ba, sai da ana dab da za mu wuce makaranta na san kawu ya wuce ofis. Don haka na turo ƙwarin gwiwa, slowly nake takawa kamar wacce ƙwai ya fashe mata har na isa babbar falo. Wani ajiyar zuciya na sauke na yi sallama a saɗaɗe. Muryar mama na ji sai na shigo. Wani muskilariyar kallo ta bi ni da shi kafin ta haɗe fuskarta. Da ƙyar na tattaro natsuwata na tsadda kai a ƙasa zauna a kusa, amma bata sake kallo na ba. Wani shiru ne ya ratsa wajen kafin can na ce mama, don Allah ki haƙuri, na san na yi laifi, insha Allahu ba zan sake ba. Ta yi shiru abinta kamar bata ji me na ce ba. Can ƙasan maƙoshi ta ce tashi ki je ki sauri, yanzu ki je ki sauya wannan kayan, ba za ki je ko ina da shi ba, kuma ki rage hodar da ke fuskanki. Wai me haka ne Andra? Na yi sauri na miƙe tsaye gwanin tausayi na ce to ki haƙuri mama, zan je. A sace na dubi jikina, dama English weather ne, riga da skirt, sai na rolling. Ba musu na haura na koma ɗakin. After 10 minutes na fito da abaya baƙa da guntun hijabi a jikina. Tun kan na ƙaraso gare ta muka ji sallama. Daga ɗaga ido na yi sai na ga Asad shi ma ya shigo cikin kammala shirinsa tsaf. A bayana ya nemi waje ya zauna, ni kam cike da rakuɓewa na zauna ƙasa kusa da mama. Tunowa da ko ina kwana ban mata ba sai na yi gyaran murya cike da fargaba na gaishe ta. Can ba laifi ta amsa amma ciki-ciki. Can ta ɗauke kai ta ce dai har kun shirya har za ku wuce? Na ce eh. Ta ce to. Daga nan bata sake cewa uffam ba. Asad na kallon ta ya kwaɓe bakinsa kamar ba ni na furta ba. A hankali na juya kalar tausayi na ce mama. Kallo na kawai ta yi. Na ce mama, ki haƙuri, na miki magana baki ce min komai ba. Da ajiyar zuciya mama ta yi tare da ta tare ni. To ni me zan ce da ku Andra? Ai kun girma, ai kun girma, shi yasa kuke abin da kuke ga dama. Quiet and serious Asad ya ci ƙofa cikin rolling idanunsa ya ce haba mama, na fa baki haƙuri ni ma. Bata bari ya ƙarasa ba ta wani banƙa masa harara ta ce ni dai na gaya muku kar ku kuma, ke kuma ba wai baki ji ba, to ni na san matakin da zan ɗauka a kanki. Ku wuce ku ban wuri, bana son wani magana. Yadda ta ɓata ranta sosai ya sa duka muka kama kanmu muka wuce. Sallamar mu ma bata amsa ba. A raina na ji tsoro sosai, Asad kan ko a jikinsa har muka isa school. Normally muka cinye ranar muka dawo gida. Asad bai je brain box ba, sannan bai kula da inda su Kamila Convent suke take ba. Hakan da yayi ya daɗa sauƙe min tension, amma da muka dawo sai na lura babu abin da ya sauya ta fannin mama. Sosai ta ɗauke mana wuta, ko in ce ma ni, don Asad kam shashantar da maganar yake yi, ko tana magana sai ya nuna a wajensa bai yi tsauri haka ba. Haka muka kusan sati 2 a wannan yanayin. Na dawo sam bana jin daɗin gida. In muka je school ne nake samun sukuni sabida ƙauracewa da damuwar su Kamila da na saka Asad yayi. Ya mugun sawa bama shiga wani hayaniya. Da ƙyar mama ta yafe min bisa hawaye da na yi ina rantse mata ba zan sake shiga ɗakin Asad ba. Mama ta tausaya min da ta ga ina kuka kuma Na nuna ma na damu da ɓacin ranta. A raina na san ta ƙi ta faɗa ma kawu ne sabida tana matuƙar ƙaunar mu dukanmu. Maybe da ta faɗa ko school ɗin ba zai yarda mu ƙarasa ba, hala sai dai yau ya ce zai mana aure. This is the first time mama ta ɓoye ma kawu abu, wanda kuma ba ƙaramin damun zuciyata yayi ba, saboda ba ƙaramin damun zuciya yayi ba, sabida mama bata iya ɓoye ma kawu wani sirri sam sam sam. Hakan yasa na ɗau abun da gaske, nima da kaina na ƙaurace ma Asad har sanda na shawo kan mama. A ranar ma da kanta ta kirawo ni kicin, babu kowa sai ni da ita. A lokacin Zulai ta je kasuwa yin shopping. Cikin nutsuwa da hikima mama ta ce min, ta shiga min nasiha, ta ce, "Andar, ba wai zan raba ki da ɗan uwanki ba ne, ina guje muku sharrin shaiɗan ne."